Bismillahirrahmanirrahim. Safna, babi na 10. Ya san halinta, in ta yi fushi to sai ya bi ta yana rarrashi. Yanzu ko rabuwa ya yi da ita tun da ba wani abu yake nema a gurinta don yana da Safna, ko da ya ji shi a matse zai je can ya sauke nauyi ya dawo don ba ta isa ta juya shi ba. Da safe bayan ya kai yara makaranta, kasantuwar ranar Sunday ne baya fita sai da rana. Haka ya dawo ya shiga kicin ɗin Rashida ya tadda ba ta yi breakfast da shi ba, sai ya shiga fere dankalin Turawa yana yankawa har ya kai yanda zai iya cinyewa, kana ya ɗaura mai da ya gani a fan a gefe ya soya dankalinsa, ya fasa ƙwai shi ma ya soya, sannan ya haɗa wa kansa ruwan tea. Da ya gama ya fito falo ya zauna ya cinye kayansa, sannan ya mayar da kayan kicin ya wuce ɗakinsa ya shirya. Dama tun asuba ya yi wankansa saboda ya saba da yi ko da bai yi wani mu'amalar aure ba ko mafarki. Wajen 10 saura ya fito ya nufi sashin Safna, bai nemi Rashida ba kamar yadda ita ma bata neme shi ba. Tana ɗaki tana jin motsinsa amma fushi ya sa ta watsar da shi. Ya samu Safna cikin kwalliyar doguwar riga ready made, kanta ba ɗankwali, ta yi fakin gashinta. Ya zauna suka gaisa yana dubanta. "Ya kamata kan nan ki yi kitso." Safna ta ba shi amsa da "Ban san ina zan samu mai kitso ba a unguwar nan, ni ma kan ya ishe ni amma na fi so sai na ƙara wankewa. Ya kamata kuma can saman titi akwai wata mai salon kamar har kitso suke yi, sannan musulma ce. In ka lamince mini zan je na yi insha Allahu, amma sai zuwa gobe." Ya ce "Allah ya kai mu, ni zan je gidan Ammi, daga can zan wuce shago." Safna ta ce "Ka gaishe ta, ni yaushe zan fara fita ne?" Zayad ya bata amsa da "Sai kin yi wata 3." Ido Safna ta waro waje tana ‘yar dariya, sai ka ce auren mutanen da, ina laifin idan na yi sati guda dai. Na je gida, ina son ganin gida, ina son ganin su Umma. Ya faɗa, tukunna dai bari mu ga zuwan lokacin. An jima ki dafa abinci da ni. Kallonsa Safna ta yi shaƙeƙe alamar tambaya, sai ya kanne ido ɗaya yana murmushi. "Eh, kin ji me na ce ai, ki yi abinci da ni, ko meye zan ci sai na dawo." Ya miƙe yana gyara zaman hularsa. Ta ce "To Allah ya tsare," sai ya amsa da amin, kana ya wuce ya fita. Ta je ta kulle ƙofarta da key don sosai take jin tsoron Rashida, ba ta son abin da zai haɗa su domin ba ta son faɗa. Zayad ya kunna motar kenan Rashida ta fito da sauri ta isa windon motar ta tsaya tana cewa "Ni fa zan je gidanmu, ka bani kuɗin mota." Bai ce mata komai ba ya ciro kuɗin motan 1000 ya bata, tana amsa ya ja motarsa ya fice. Ita kuma ta koma ciki ta sauya kaya, dama tun ɗazu ta yi wanka ba ta tsaya gyara gidan ba, sannan ko wanke-wanke ba ta yi ba. Ta shirya ta fito ta rufe ƙofarta ta kama hanyar gidansu. Ko da ta isa gida ta samu Zaliha tana nan amma Anisa ta fita. Ta zauna a falonsu tana duban mamansu da suka gama gaisawa. "Mama, na gaji da auren Zayyad, wallahi wulaƙanta ni kawai yake yi saboda ya yi auren nan." Mamar Rashida ta ce "Hauka kike yi halan, da kika ce kin gaji da aurensa, to me aka yi da 'yan maza a zaman ai zama ba fashi." Rashida ta ce "To ya zan yi mama, gaba ɗaya na rasa ta ina zan karkato da hankalinsa kaina." Mamar Rashida ta ce "Har yanzu da sauranki Rashida, shi namiji ai sai an nuna masa da gaske ana son sa shine za a zauna lafiya, don haka zama bai ganki ba. Shi yasa na zo don na ji ta ina zan shawo kan matsalata, sannan ma ina so na je asibiti a cire min implant ɗin nan." Ba dai kin biye masa ba kina wani tsarin iyali, ai ko ga amarya nan tana fara zuba ƙwai za ta kamo ki. Da fa yanzu.
Da fa yanzu kin yi haihuwa ya kai huɗu zuwa biyar, amma saboda kin biye masa gashi ba a je ko ina ba ya yi aurensa, kuma in baki wasa ba haka za ki ci gaba da zama 'yar kallo. Cewar mamanta tana taɓe baki. Rashida ta yi kwaɓa da fuska kamar za ta fashe da kuka. Mama, ya zan yi? Bari in shiga bayi in yi wanka, ina zuwa. Maman ta ba ta amsa tana miƙewa ta wuce. Zaliha ta muskuta gurin Rashida. Ta ce, "Anti, wallahi sai kin ci gaba da haɗa mata makirci kamar yadda Anti Wasila ta ce, don na kula wannan kishiyar taki a tsaye take." Rashida ta tallaɓe haɓarta tana jin wani tuƙuƙin baƙin ciki a cikin ranta, ta ma kasa magana don takaici. Safina kuwa tunda Zayyad ya yi mata maganar kitso sai ta fara shirin wanke kanta, don sai ta wanke ta yi drying ɗinsa gobe in Allah ya kaimu sai ta je kitso. Duk da tana da shampo amma bata yarda tana wanke kai da ruwa mai haske ba, sai da ruwan haɗin kayan Islamic. Shi yasa tun kafin aurenta ta je ta siyo kayan buƙatarta ta adana su, don ta fi gane ta riƙa yin gyara da kanta. Hatta hand dryer ta siya sabo wanda za ta rinƙa busar da gashinta ko da ya jiƙe. Shi yasa kullum kanta yake fidda ƙamshi. Tun da aka kawo ta, to tana kula da shi tare da shafa masa mai da busar da shi. Ta shiga ɗaki ta ɗauko ganyen magarya, ganyen dalbejiya, habbatus sauda, 'ya'yan hulba, ta shiga kicin ta yi grating albasa da tafarnuwa, sai ta haɗa wannan kayan duka a babban tukunyarta ta ɗaura a gas, ta kunna tare da zuba ruwa mai yawa, ta bar shi domin ya tafasa. Sai ta kuma yin grating albasa, ta tace ruwan ta zuba a ƙaramin kofi, ta fito ta shiga ɗakinta, ta sami kibiya tana tsaga kanta tare da yayyafa ruwan albasar a tsakiyar gashinta. Tana cuɗawa har sai da ta tabbatar da ruwan albasar nan ya gauraye kanta, sai ta samu leda ta saka a kan. Ta ɗauki kofin ta mayar kicin, ta wanke kayan da ta ɓata, kana ta dawo falo ta kunna kallo tana yi tana chatting. Har sai da ruwan da ta dafa ya tafasa, don ta ji ƙamshinta har falo. Ta je ta sauke ta kashe gas ta dawo don ruwan ya huce. Ta ɗauki kusan awa 2 a haka kafin ta ɗauko bokitin bayi ta juye ruwan nan tare da tace shi. Ta ɗauka ta wuce toilet ta cire ledar da ta rufe kanta da shi. Ta ɗauki shampo ta soma wanke kan da wannan ruwan maganin har ta gama tas kafin ta samu ƙaramin towel ta ɗaure kanta da shi. Ta mayar da komai inda yake, ta wanke bayin. Sannan ta fito falo ta zauna, towel ɗin ta tsane ruwan kanta, sai ta fito ƙofar ɗakinta da kum ta taje kan. Sannan ta koma ɗaki ta ɗauki hand dryer ta jona a wuta ta busar da gashin. Sai ta samu haɗaɗɗen manta, man gyaɗa pure one wanda ba na gida ba, da man kaɗe da ta gauraya su ta haɗa su sosai ta shiga shafawa a kan. Ta kuma ɗauko man kitsonta da aka saka mata a lefe. Ta saka masa haɗin man gyaɗa da man kaɗe a ciki ta gauraya su ta shafa kan ya ji mai, sai ta kuma saka hand dryer ta narkar da man. Ya gauraya gashin, sai ta taje ta yi packing ɗinsa, sai sheƙi yake yi. Wannan shine sirrin sumar Safina, tana bata lokaci gurin gyaransa. Sannan haɗin da ta yi yana taimakawa wajen maganin amosanin kai da dandruff da kuma maganin karyewar gashi da kuma ƙarin tsayin sumanta. Ta dawo ta zauna tana tunanin me za ta ci da rana. A lokacin ne aka kira sallar azahar. Ta miƙe ta je ta gabatar, ta fito ta shiga kicin ta ɗaura sanwar taliya don ta ci da sauran miyarta. Ta dawo kenan ta ji sallama a ƙofarta, ta je ta buɗe, sai ta ga wata mata ce baƙuwar fuska. Da fara'a ta tarbe ta suka shiga ciki suka zauna tare da gaisawa.
Matar ta fara da cewa, "Ni maƙociyarku ce, na ce bari na leƙo na ga amaryar Rashida." Safina ta ce, "Allah sarki, na gode, ya yaran?" Ta ba ta amsa da, "Lafiya lau, sai na ga kamar Rashida ta fita ko? Dan na ta sallama ba a buɗe ba." Safina ta ba ta amsa da, "Gaskiya ban sani ba, amma alamar ta fitan tunda har ba ta buɗe ba." Safina ta faɗa tana miƙewa ta wuce kicin ta ɗauki plate ta fito zuwa bedroom ɗinta ta aje cincin da dubulan ta ɗibo mata, sai ta fito ta ja mata center table a gabanta tana cewa, "Bismillah." Matar ta yi mata godiya. "Ai yara ma sun shigo an ba su, da alama an yi miki kayan gara da yawa. A ce har yanzu bai ƙare ba duba da wannan rayuwar da muke ciki." "Ai ko dai da yake ba mutane sosai da suke shigowa shi ya sa," Safina ta ba ta amsa. Nan a miƙe dai ta koma kicin ta saka taliya a ruwan da ya tafasa. Ta fito ta zauna, matar tana cewa za ta tafi. Safina ta ce ta tsaya, ta shiga ɗaki ta ɗauko leda ta juye mata cincin ɗin ta bata, ta yi mata godiya ta fice. Bata tsaya tambayar ta wani gida take ba don ba lallai ta shiga ba tunda ita tun asali ba mai son mutane ba ce ba, kuma ta san duk suna mu'amala da Rashida, ba ta son damuwa. Lokacin da taliyar ta yi ta saka ta fito ta zauna tana ci, a lokacin ne su Ilham suka dawo, direct ɗakinta suka nufo. Don dama Rashida ta faɗa musu in sun dawo su je sashin Safina. Suka shiga buga ƙofa, ta yi sauri ta miƙe ta buɗe, ganin su ne ta ce cikin kulawa, "'Yan makaranta, kun dawo? Kamata ya yi ku yi sallama ba buga ƙofa ba, ko da ina bedroom zan ji ku." "To," suka ce mata, sai ta matsa suka shigo ciki. Aslam yana ganin abinci ba magana ya je ya zauna ya soma ci, da kallo Safina ta bi shi tana mamakin wannan lamari, sai ta isa gurin plate ɗin ta ɗauka tana cewa, "Ka bari a yi tayi mana Malam Aslam, ina zuwa." Ta wuce kicin ta zuba musu sauran taliyar da ta rage a kai ta juya musu, ta ɗauko wa Ilham cokali ta fito falon ta aje musu a kafet ta ce su je su ci. Sai suka sako suka soma ci, ta ɗauki plate ɗin da ta zuba matar nan cincin ta je ta ɗaki ta ɗibo ta aje a hannun kujera, sai ta shiga kicin ta haɗa tea ta fito ta zauna ta ci ba don ranta ya so haka ba. Yunwa take ji kuma ba za ta iya jiran ta dafa wata taliyar ba. Haka ta tusa cincin da tea kuma ta ƙoshi. Yaran da suka gama suka bar mata wanda suka zubar a kafet, kowanne ya ja kujera ya zauna yana mayar da numfashi don sun ƙoshi sosai. Da kallo ta bi su bata ce komai ba, ta miƙe ta tsince wanda suka zubar ta ɗauki plate ta mayar kicin ta tsaya wanke kayan. A lokacin ne Aslam da Ilham suka miƙe suka wuce bedroom ɗinta, suka ga robar cincin a can jikin bango. Suka isa gurin suka cicciko hannunsu suka fito falo suka zauna suna ci. Safina da ta fito ta gansu da cincin sai ta tsaya ta kama ƙugu. "Kai, waye ya baku cincin?" Suka ba ta amsa da, "Mun shiga ɗakin ki mun ɗiba ne." Ta mayar musu da, "Izinin waye kuka shiga har saki har ɗakina kuka ɗiba? Ina wasa da ku ne? Ta ya za ku ɗiba abu ba tare da an ce muku ba? Wannan wani irin tarbiyya aka ba ku? To ba zan ɗauka ba, matsawar kuka ga abu ban ba ku ba da hannuna kuka ɗaukar mini, Allah sai na bige ku." Ta ƙare maganar ta wuce bedroom ɗinta, nan ta ga murfin robar a kan gado suka bar shi ba su rufe ba. Ta yi ƙofa ta je ta rufe, kana ta dawo falon ta zauna tare da shan kunu. Ta kula yaran ba su samu tarbiyya da ya ishe su ba, don haka dole ne ta ɗauki matakin da kar raini ya shiga tsakaninsu. Ba za ta ɗauki wannan shashancin ba, dole ne ta saita su kuwa. Yaran kuma tunda ta yi musu faɗa suke cin magani sai wani turo baki suke yi, ba ta bi ta kansu ba har zuwa la'asar. A lokacin ne Ilham ta ɗauki jakarta tana cewa Aslam su je ƙofar ɗaki su jira mamansu, daga nan su yi wasa. Kanzil Safina ba ta ce musu ba, Suka fice ta mayar da ƙofar ta ta rufe. Sai da ta gabatar da sallah kafin ta shiga kicin ta ɗaura wake don tana son cin shinkafa da wake da mai da yaji ne. Ta dawo ta kunna data ta soma chat. A nan ne ta ga Zayyad online, sai ta tura masa da saƙo kamar haka. Farin masoyi, ina cike da tsantsar kewarka. Ya fama da mutane? Allah ya sa albarka a cikin nemanka. Ta tura masa. Zayyad ya yi murmushi lokacin da ya karanta, sai ya ba ta reply kamar haka. Sanda mai ruwa gashi nan ya cika fam yana neman inda zai yi ban ruwa. Na tabbatar ƙaunata a kullum tana maraba da shi. Don haka ki yi masa tanadin gaggawa don yana gab da. Ta yi mai reply da alamar dariya, tana gab da me? Ƙaunarka tanadin gobe ko jibi take yi maka. Ya yo mata reply da kin isa, ai wallahi sai dai in ban yi niyya ba. Ko so kike yi na samu wata 'yar fara a waje ina rage zafi? Ita ma Safina ta mayar mai reply da a'a wallahi ban yarda da wannan mugun wasan ba. Ta tura masa tare da emojis mai hoton hawaye ɗaya. Zayyad ya yi dariya don ya san ya taɓo inda ba ta so. Ya san Safina akwai kishi, sai dai yadda take burge shi ba ta nuna kishinta a kan matarsa ko ta nuna jin haushinta. Wani sa'ilin har tare mata take yi. Ruhin Zayyad, ke ma kin san ni ɗin wa ku biyu ne kawai insha Allahu. Yanzu me kike dafa mana? Don na san kin ɗaura sanwa ba ki wasa da kammala girki da wuri. Nan ta sanar da shi abincin da za ta yi, ya ji daɗi domin ya kwana biyu bai ci ba, don haka ya ce zai siyo musu latas su ci da shi, sannan ta dafa musu ƙwai. To ta ce masa, kana suka ci gaba da hirarsu na sakin layi wanda tun aurensu ya fara koya mata, tun tana jin kunya har take biye masa suna yi, don gwara ya yi da ita da a ce da wata can banza 'yar kwartal suke yi. Rashida kuwa sai gab da magariba ta dawo gidan, ta tadda yara a tsakar gida suna buga ƙwallo, suka yi mata oyoyo. Ilham ta yi kwaɓa-kwaɓa da fuska tana cewa anti ta yi mana masifa, sai faɗa take yi mana har da cewa wai ba mu da tarbiyya, ni ba zan sake zuwa gurinta ba. Ni ma ba zan je ba, gwara ki ce mu shiga gidan Maman Walida mu jira ki. Cewar Aslam. Rashida maganar yaran ya zo mata wuya. Wato Safina zagin su ta yi da faɗa saboda son kai ba ta tambayi yaran me suka yi mata ba har ta yi musu faɗa. Sai ta yanke mata hukunci akan ba ta son su ne. Ta yi ƙwafa ta ja su suka wuce ƙofar ɗaki ta buɗe suka shiga. A sannan ne ta ga ɗakin ba yadda yake, to ba ta yi komai ba ta fita. A lokacin ne kuma Zayyad ya dawo don ranar Lahadi baya fita da wuri kuma yana dawowa gida da wuri. Sai duk ta duburburce ta rasa ina za ta fara gyarawa. Da sauri ta ɗauki tsintsiya ta fara sharar falo. A lokacin Zayyad ya shigo da sallama, ta amsa tana ɗan sakin murmushi domin mamansu sosai ta yi mata huɗuba fushin da ta yi da shi. Shi ya sa ta ɗauki aniyar sauyawa domin ta sauya salo. Ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa tare da yin hanyar kicin. Ba ta saka masa a flask ba. Yana shiga ya ga yadda ya bar shi ɗazun haka ya same shi. Hakan ya tabbatar masa da Rashida ba ta daɗe da dawowa ba, kuma ba ta gyaran gidan ba kafin ta fita. Hakan ya ƙona masa rai, amma inda sabo ya saba. Don haka juyawa ya yi ya wuce zai fita, ta dakatar da shi da sauri. Ina kuma za ka je? Me zan dafa mana ne? Zayyad ya juyo yana duban ta da kyau. Rashida, bana buƙatar komai, kuma ki daina yi mini tambayar ina za ni, tunda ni ba ɗanki ba ne ba. Rashida ta ce, amma ai na ga yanzu ka dawo kuma ni ce da girki. Zayyad ya ce, ashe ma kin san ke ce da girki, shine za ki je ki yi zaman ki ba ki dawo da wuri ba. Sannan kin fita ba ki gyara gidanki ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Rashida ta ce, to ai yanzu zan gama komai insha Allahu, bari na saka maka ruwan wanka a kicin.
Ziyad ya ce, "Ki bar shi kawai, don kin san ba na son jira, kuma yanzu ba ke kaɗai ba ce ba, ina da damar da zan je inda zan samu farin ciki. Aslam, zo mu je ɗaki."